Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar Najeriya na faɗin Najeriya katakaf, iyayen gidanmu, masoyanmu maza da mata, ina muku fatan alkhairi. To, akwai wasu abubuwa da ni o magana nake, wallahi duk inda na ga wurin magana sai na magana. Wala a ji daɗi wala ka a ji daɗi, wallahi ban bari yin magana. Akwai maganganun da ka faruwa waɗanda akan abokin aikinmu Bahagon 'yan sanda, Bahagon Shagon 'yan sanda, da ya kaddara ta faɗa mai. Ina jin wani barista yana wasu maganganu. To shi har yanzu bai san abin da aka ce ma harkar dambe ba. Har yanzu bai san dambe ba, ko in ce bai san ƙungiyar dambe ba, ko bai san supporter ba. Ƙungiyar dambe kashi-kashi na, akwai masu adalci, akwai waɗanda ba su da adalci. Akwai wanda in ka shiga wahala ko mi rinci ko mi wahala, wallahi sai ya shiga. Sai ya yi zai yi, sai in ya ga abun nan ya fi ƙarfi sannan ya jaye jiki ne. Akwai wanda kuma bai damu da kai ba. In kana bugawa ya kai da kai, in baka damu ba, ba zai buga da kai ba, ba zai yi da kai ba. Kuma 'yan kallo ɗin, ai 'yan kallo, bari in gaya ma, 'yan kallo kashi-kashi na. 'Yan kallo akwai wanda ka saka tsakani ne da Allah. Duk wanda ka ga yazo yana wa Bahago mummuna, yana wa Bahago fatan alkhairi, yana yi mai zaje, to shi na masoyi ne na haƙiƙa, wanda a lokacin da yana lokaci ba shi ka gani ba. Soyayya ta kuɗi ba soyayya ba ce, soyayya ta tsakanin da Allah ita a soyayya. Waɗanda ka so ne tsakani da Allah suna ran suka ɓaci suna yin waɗanda maganganu. Amma duk waɗanda da kaji ana cewa wai ƙungiya, wai supporter jamawa ko kuma zancen banza ne, bari in gaya ma. Wallahi, wallahi, in zai shekara Annabi Nuhu, wallahi tallahi ba mai kula kai ne. Wallahi. In dai ya yi dambe lokacin da ka yi dambe, in ka samu ga ɗan dambe, in kana samu to ka tanada kanka, kawo kanka tanadi don gaba, don baka san yadda rayuwa za ta kasancewa ba. Da ni da kai da shi duk ban ba a gama halittar mu ba. Muna tada ƙaddarori mai kyau da mara kyau muna tada su. Sai dai mu roƙi Allah Ubangiji ya kare mu. Amma magana wai a taimake shi, wallahi ba mai taimako ne. Dama dama taima inda ya ɗan samu dama, inda wanga ibtila'i na samai gidan ɗan Litina. Ɗan Liti ya yi daidai, duk ya yi duk abin da ya kamata a yi. Kuma shi ka san ba mutum na wanda ka yi magana ba, wanda in yawa mutum abu zai to ya gai. Idan yana faɗin abubuwan da ya yi, ‘yan dambe guda nawa ya taimaka? ‘Yan damben namu malam haka suke. Wanda kaka taimako ba shi ka son ka ba. Sai dai wanda baya taimako, wanda baka taimako. Wannan wanda bai taimako shi ne za ka ce ma ai wani ɗan iska na, wani ɗan iska na. To haka bi wannan abun darasi ne ga ‘yan dambe. Akwai abubuwan da ka faru wanda ya kamata a ce ɗan dambe ya zama darasi gare shi yana kallo. Amma da ya zan wani kwakwanya ta riga ta toshe, ba zai taɓa ganin wannan abun ba. Kaddara ce ta riga ta same shi, mu mun san bai yi daidai ba, amma ya yi bai yi daidai ba, kuma bai kyauta ba. Kuma duk wani ɗan Liti ka so ne bai iya da shi, tunda wani hannun hukuma. Sai dai a bari hukuma ta yi binciken da za ta yi, sannan hukuma ta yi bincike, ita za ta ba da abin da ya yi, ita za ta faɗin sakamako, to kuma ba ta faɗi ba. Amma magana wai wani ɗan kallo ya taimake shi, ƙungiyar jamawa, ƙungiyar jama'a, ƙungiya ta ƙasa da mai rijista, wallahi kai kana da yin lehi a tabbaka ma lehi, kuma ko lehin sai wanda suka so, wai wanda suka gani ba su so shi suka tara, wanda suka so ko kai ba su kawo shi ba. Kwanan nan, kwanan nan a gari an yi min tara, an yi min wani hukunci, sai da muka zo muka samu matsaloli din da su. Wasu cikin jama'an mu munafukai, wasu cikin jama'an mu munafukai suka zo suna cewa ai Alƙanin Bello ɗan iska na, ai a bar shi ya gane kai ne, bai san mutuncin manya ba, bai san mi ba. Sai gashi bayan na gama wannan an zo an daidaita, kuma shi ga Garkuwa ya zo ya tafkata shi. Bayan ya zo ya tafkata shi kuma ba wanda ya kira shi mai wata magana. Ƙarshe ma da na kira wani, ni gaya wani ce ga ai ga hukunci, an yi hukunci, ai kaza. Wasu babu ruwansu da Garkuwa. Garkuwa da shi da babu wasu ɗaya wasu ɗaya. Ƙaryar banza ta suka yi. Duk Gurmaɗa ba su da kamar Garkuwa. Duk Gurmaɗa. To malam iyaka an dai kai kana ɗan kallo kana son wanda kaka so, to ka so shi tsakaninka da Allah. Amma ba wai ka yi dan wai in ya bar lokaci a taimake shi ba, wallahi babu. Na ɗan shago, ɗan shago duk ƴan dambe ba mai taimako ne. Yayi yawa kai ne, yayi duk abin da ka gani kai darasi na gari ka sai kai darasi ga wani. Abu na ya samu wani kai ka gani, to kai ka hanyar zo inda kake ka kiyaye. Na ɗan shago, ɗan shago ya taimake su. Akwai waɗanda ma a cikin ƴan kallon ka ci da ceto da shi. Su ɗauke shi su tai da shi wani gari ya ba su kuɗi, a ba da kuɗi kuma su riƙe. Amma ƙarshe ɗan shago ina ya mutu? Lagos ya mutu.
Duk wani ba'ari wanda aka ce ƙungiyar jama'a ta ko ƙungiyar jama'a ta ƙasa ko wani abu, faɗa mun mutum guda wanda ya tashi daga nan arewa ce Lagos inda yake ɗauko shi, wani na babu shi. Ya koyi lokaci, duk wani zai yi dambe da shi sai dai ya biyo, sai dai ya koyi dambe ne, ba dai ya irin dambe ne ba. Duk akwai su suna nan da dama, ga su ɗan tagaye na yanzu. Ɗan tagaye yana da ya kamata a ce an ka killace ɗan tagaye ya yi wata guda, wallahi yana dawowa lahiya lau. Faɗa wata ƙungiya ta Jamus wadda an ka ce ga ta nan ƙungiyar jama'a ga ta nan ta killace ɗan tagaye tana taimako ne, wani na. Faɗa mun duk cikin su wani na. Duk cikin jama'a in ka kwaɗi in aka kawo masu taimako ɗaya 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 na ce ga su suna taimakon mutum. Yanzu samun irin Zurmi wahala gare. Dan shi ya riƙe horo tun yana bai lokaci har yanzu yana lokaci har yanzu kuma har gobe in Zurmi ya ce sai ya kashe ma horo kuɗi har gobe ba sai ma gidan damba ba. Faɗa mu iri ne, kawo mu irin su 10 Jamus babu su. Nan ne yanzu in ka da cikin ƙananan ƙananan ka kawo mu irin su Muhammad Maka, kawo mu irin Muhammad Maka guda ɗaya cikin yaran matasa na jama'a babu su, babu su. Ka san shi ko da ma wanda ba Bahaushe ba ya yi son in ji son ka son ka kai ma tsakanin da Allah, ba wai yana son ka dan kana lokaci ba. To duk irin waɗannan abubuwa ana yi da 'yan dambe ce. To ɗan dambe shi kuma bai da lissafi. Ɗan dambe ba ka tsaka yi lissafi. In ka samu kai dai bari ka kashe ganin kai da ka kashe gobe samu wasu za ka yi ko ba ka ba. Allah shi dai ayyo da gobe shi zai baka yau gobe baka, ba wai ɗan adam ba. Mu dai muna fatan babu 'yan sanda Ubangiji Allah ka hidda shi. In an Ubangiji Allah ka hidda shi. Kuma Allah ya sa abin ya zo mai cikin sauƙi don girman annabi. Duk mai son Bahago, Bahago dai yana gidan yari. Yawa yana gidan yari. Duk wanda ka san Bahago, masoyin Bahago ya san inda zai gani ne. Ko ziyara ɗaya na ɗiban mutum kewa. In te in gane ka abin da Allah na ci da ni in baka in yi ma irin yan siyayyar nan ta abin nan. An wuce da wannan. Amma wa maganan barista magana wai ka ce wai waɗanda wai su taimake shi, wallahi ba su taimako ne. Wallahi ba su taimako ne. Kuma wallahi ba wai ƙungiya ba ko mina na wallahi ba su taimako ne. Kowa da laihi ne ga munta kowa. Duk wanda ka gani cikin su da laihi. Ƙaryar banza ta wallahi bar in gaya ma. Kawai ka riƙe Allah. Wallahi amma ka riƙe Allah ba za a yi a taimake ka. Wa zai taimakon ka? In dai ka ce wani zai taimakon kana da aiki. Da haka ina ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ka hishe shi. Kuma Allah ya kawo mana sauƙi. Yan dambe kuma ya kamata mu gyara. Ya kamata wani irin yan shaye-shayen nan ba dole na sai ka yi shaye-shaye ba. Shaye-shaye na hauka haka ya tayancin ka duk hauka ce. Kaga duk bai kamata ba. Duk irin shaye-shayen nan na hauka duk bai kamata ba. Kaga ya kamata a ce dai a kiyaye. Yan dambe a kiyaye. Ina muku kowa fatan alkhairi kuma waɗanda taimake shi Allah shi ba shi lada. Allah ka ba iyaye ni iko hankuri. Dan sai an jure an yi hankuri. Ina muku fatan alkhairi.